Gaskiya idan wanda zan aura ya ce ba za a yi wani dinner party ko wani hidima a bikina ba, ko kuma ya ce ba zai min adadin akwatunan lefen da nake so ba, ko ya kai ni irin gidan da nake so, gaskiya ba zan aure shi ba, sai dai a fasa auren. Wannan shine kalaman da 'yan mata da yawa da ma zawarawa suke faɗa yayin da auren su ya tashi. In ji wa ya ce miki haka? Wane ne ya ce miki wannan hidimar da expenses ɗin da za a yi shine albarkar auren? Kwata-kwata ba shi bane ba. Aurarraki da dama sun samu tangarda, an fasa aurarraki da dama saboda irin wannan tunanin. Ba shi da kuɗin da zai miki wannan hidimar, kin ce ke sai an yi. Ba shi da kuɗin da zai kama wani gagarumin hall. Duk wannan events ɗin da kuke gani ko zuwa za a ci a tashi, ko me za ku yi sai wani ya ce ba ku burge shi ba. Duk abin da za ku yi, wani zai zo ya ci, "Ai ban ci abinci a bikin baya, amaryar ba ta yi kyau baya, angon baya son amarya." Sai an zo an yi maganganu in ma ba a tashi da bacin rai ba. To idan dai wanda zaki aura ba shi da kuɗin da zai wannan expenses din, ko kuma ba shi da ra'ayin yi, tunda dai baya daga cikin shika-shikan abin da zai daura miki aure, auren ki ya zauna a musulunce ko, to a haƙura. Duk wannan expenses din ba shi da amfani ku ɗora musu wani wahala. In mutum can afford, it's okay. Wanda zai iya affording, to yayi miki in yana da ra'ayi. Wanda ba zai iya affording ba, don Allah ku kyale su. Rayuwar nan fa ta yi tsada. Sannan kuma, by the way, akwai wani video da na yi, I think few days ago, na yi magana akan zawarawa. Mutane suna ta min tambaya. Ni ba bazawara ba ce ba, ban taɓa yin aure ba, ba ni da aure. Ni ba bazawara ba ce ba. Thank you. Gaskiya idan wanda zan aura ya ce ba za a yi wani dinner party ko wani hidima a bikina ba, ko kuma ya ce ba zai min adadin akwatunan lefen da nake so ba, ko ya kai ni irin gidan da nake so, gaskiya ba zan aure shi ba, sai dai a fasa auren. Wannan shine kalaman da 'yan mata da yawa da ma zawarawa suke faɗa yayin da auren su ya tashi. In ji wa ya ce miki haka? Wane ne ya ce miki wannan hidimar da expenses ɗin da za a yi shine albarkar auren? Kwata-kwata ba shi bane ba. Aurarraki da dama sun samu tangarda, an fasa aurarraki da dama saboda irin wannan tunanin. Ba shi da kuɗin da zai miki wannan hidimar, kin ce ke sai an yi. Ba shi da kuɗin da zai kama wani gagarumin hall. Duk wannan events ɗin da kuke gani ko zuwa za a ci a tashi, ko me za ku yi sai wani ya ce ba ku burge shi ba. Duk abin da za ku yi, wani zai zo ya ci, "Ai ban ci abinci a bikin baya, amaryar ba ta yi kyau baya, angon baya son amarya." Sai an zo an yi maganganu in ma ba a tashi da bacin rai ba. To idan dai wanda zaki aura ba shi da kuɗin da zai wannan expenses din, ko kuma ba shi da ra'ayin yi, tunda dai baya daga cikin shika-shikan abin da zai daura miki aure, auren ki ya zauna a musulunce ko, to a haƙura. Duk wannan expenses din ba shi da amfani ku ɗora musu wani wahala. In mutum can afford, it's okay. Wanda zai iya affording, to yayi miki in yana da ra'ayi. Wanda ba zai iya affording ba, don Allah ku kyale su. Rayuwar nan fa ta yi tsada. Sannan kuma, by the way, akwai wani video da na yi, I think few days ago, na yi magana akan zawarawa. Mutane suna ta min tambaya. Ni ba bazawara ba ce ba, ban taɓa yin aure ba, ba ni da aure. Ni ba bazawara ba ce ba. Thank you.